أنتبه بالذي وعظت به، فانتبه أنتبه.
To, masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da sake saduwa a wannan fili namu na Hausa Ba Dabo Ba Ce. A yau ma dai muna tare da Abu Manar Alkasim.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, a gurguje sai mu ɗora daga inda muka kwana a wancan lokaci, inda muka tsaya akan waƙoƙi da suke da wanda aka yi su bisa kan ta'aziyya. Wannan idan muka kalli jigo, wato jigo na makaɗan fada. Jigogin suna da yawa daban-daban. Akwai kamar ta'aziyya yadda ka faɗa, sannan akwai yabo ɗin, sannan akwai habaici, akwai zuga. Wannan abin da ya shafi makaɗan gargajiya na fada kenan.
Gargajiya, eh.
Ba safai akan samu jigo na addini ba a bisa a cikin waɗannan waƙoƙi na gargajiya. Sannan kamar misali daga cikin waƙoƙin da na ta'aziyya, kamar shi muka kalli makaɗan jama'a kamar Dr. Alhaji Mamman Shata, Allah ya ji kansa, Ya yi wa to ta'aziyoyi daban-daban.
Amin. Ba shakka. Na ma san kamar waƙan da ya yi ta Garba Abu ABCD.
Aiwa, Alhaji kan Habu ABCD.
Yana Allah jikan Abu ABCD. Ba shakka na san wannan. Kuma ya yi masu Ribadu na Yola, na su Tafawa Balewa, yi ma Sardauna.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Duk waɗannan sarakuna da kuma wanda suka yi girma a cikin gwamnati, suka yi ma jama'a aiki, ya tattaɓa mutane da dama.
Sosai sosai, irin su Habibu Fari. Allah ya ji kan Habibu Fari.
Allah ya ji kan Habibu Fari, ba shakka.
Yake ta faɗar.
Sai dai abin da ya rikita ni, na kasa gane shi, waƙan Garba Abu ABCD. Waƙa ce ta adabi da ya yi ta, kuma kamar yana fito da abubuwan da Garba ya yi da sauransu. Amma farkon waƙan da na tsaya na saurara, sai na ji yana cewa ga ta'aziyyan Garba, Garba Allah jikanka, Garba ka ki faɗan tsohon ka bi zuga mai waƙa. To sai na kasa ganewa, shin waƙan nan waƙar ta'aziyya ce ko kuma dai yana da waƙar dai kawai?
Wato Garba ɗin guda biyu ne ai, banda shi Alhaji kan Habu ABCD.
A'a, a cikin waƙan Garba yake cewa ga ta'aziyyan Garba, Garba Allah jikanka, kuma yana waƙan Abu na Abu ne.
To.
Waƙa Abu na Abu.
Waƙar Habu na Habu shine yake faɗar wannan ka ƙi faɗin tsohonka, ka bi zugan mai waƙa.
Eh, ba shakka, ka bi zugan mai waƙa. Amma dai ba shakka a cikin waƙoƙin ta'aziyya ɗin ya tattaɓo wato ta'aziyoyi da dama wanda tarihi ya sajjala shi a cikin adabi.
Ƙwarai kuwa, Ƙwarai kuwa. Daga ciki akwai Sarkin Gombe. Allah ji kan Ciroman Gombe.
Ciro Allah ya ji kan Ciroman Gombe, ba shakka na san.
Ciroman Gombe. Wata fitacciyar waƙa ta ta'aziyya wadda za ka ji tana wato tana sosa zuciya ƙwarai da gaske.
Ta Ciroman Gombe, ba shakka. Ba shakka, Allah ji kan Ciroman Gombe, ba shakka. Kuma ma akwai waƙan Sarkin Birnin Gwari da adabi ya fitar da wannan irin takon saƙa da ke tsakanin shi Dr. Alhaji Mamman Shata da marigayi Sarkin Birnin Gwari. Lokacin ana kallon kuwa a Kaduna da daddare, sai aka yanke shirin gaba da aka kawo labarin rasuwan shi Sarkin Birnin Gwarin. Take Shata ya juya da waƙan, ya manta da abin da ke tsakaninsu gaba ɗaya, ya ɗora ta'aziyya.
Wato Shata wani irin shu'umi ne a ɓangaren waƙa.
Aljanin mawaƙa kamar yadda ake faɗi.
Haka suke faɗa. In ji wani maroƙinsa da yake faɗa. Ke dullalin duniya ƙanin sasana.
Eh, na kan ji ko yana faɗin wannan kirarin.
Duna mai kama da mutane, mai ta'ada ta aljanu.
Allahu akbar.
Zaki wanda ba a muzanta ka ko garin da ba a da Hausa.
Ko garin da ba a da Hausa, ba shakka.
Wato Shata wani irin shu'umi ne a waƙa.
Dan uwar Tanimu Dari, jika dan uwar Alfazazi, jika dan uwar Tanimu Ba shakka da kan je yana faɗi a cikin wannan bangarori ne duk da ya shafi adabi, ba shakka.
Aiwa. Jikan Tanimu Dari. Ƙwarai da gaske.
Wanda ta'aziyya da sauransu. To in mun fita daga cikin waƙa misali na sifance-sifance ɗin nan, za mu ga a sifofi ya sifanta da ya zo waƙan Fulani Shata, sai aka saki, aka ɗauko ƙaramin kalangun nan aka saka a nan, aka riƙa jora ɗan Fulani wani jora.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Da ya zo waƙan zambo aka sa kiɗan gambara. Da ya zo sifantawa kuma dajin rugu, wato kaga dajin rugu ba wani ake mawaƙa ba, mu dajin dai ake mawaƙa.
Ƙwarai da gaske.
Bushiya ma da aka zo magananta, Kan bushiyan da ake abu na muyi na muyi a dawaki busha.
Ƙwarai da gaske.
Bana za mu ci arzikin fadama ɗan dumi-dumi.
Wato Shata ina da kiyaye wato batu da yake magana akai a cikin waƙarsa.
Ba shakka, ba shakka.
Idan ya ɗauki batu zai yi magana akai, to yana da kiyaye duk inda ita fi a cikin waƙa, yana nan dai ɗaure a cikin wannan batu nashi.
Idan kuma aka zo maganar kiɗan fada, to sai manya, sai masu wanda suka zama
Za ka ji lafuzzan sun canja, ba kamar yadda ake.
sun canja To su kuma su ɗan ƙwairon aka ɗauko aka ce maganar fada za a yi, to kaga wannan sai dai a sake musu.
Ƙwarai da gaske.
Ba shakka adabi ya tattaɓa abubuwa
To kaga banda wannan ɓangare na makaɗan jama'a, akwai makaɗan ban dariya waɗanda kamar yadda ka faɗa su ne kamar ɗan kama da ɗan gambara. Wannan makaɗa ne na ban dariya yawanci, kamar su 'yan kama, inda ake faɗa tarihinsu, wato sun samo asali ne daga wata yunwa da aka yi a ƙasar Hausa. Har mutane waɗannan da suka zama wato sai dai su yi wa mutum waƙa, ba za a ba su kuɗi ba ko wani abu na abin da suke so a ba su abinci.
To.
Sukan zo su yi waƙa, su yi tsalle-tsalle, su ba da mutane dariya, su samar da nishaɗi, sai a kawo abinci a ba su.
Dariya. To.
To an ce daga nan aka sami waƙoƙin gambara da 'yan kama.
Su waƙoƙin 'Yan kama.
Aiwa.
Eh, ba shakka 'yan kama in na saurari waƙoƙinsu zan ga galibi abubuwan da suke tattaunawa duka ya ƙare ma abinci ne.
Akan abinci yawanci suke. Kuma shi ɗan kama, wato kamar yadda Profesa Ɗan Gambo yake faɗe, wato kamar shi hankaka ne mai da ɗan wani naka, a gwanin kwaikwayo ne.
Okay. Waƙoƙin wasu suke ɗauka sai su
Zai ka iya yin waƙa, zai iya ɗaukar ta sai canja ta kwaikwaye ta.
Eh, na ji ko na waƙan nan baɗa ne nake ji yake aka juya yana duniya ta yi to arziki ya yi, gashi mun ƙwace girki ga mata.
Aha, to kaga ya koma kan abinci. Duniya ta yi kyau, arziki ya yi, tunda mun karɓi girki ga mata.
To.
Shi kuma wancan Sarkin Taushin Katsina Eh.
Sarkin Taushen Katsina ne ko? Masha Allah.
Ca yake duniya ta yi kyau, arziki ya yi, tunda mun karɓi 'yanci cikin sa'a.
Shi kuma sai ce sun karɓi girki ga mata.
Sun karɓi girki ga mata saboda abinci wato a kansa suke gina waƙoƙinsu.
Mai ɗan wake na hore ki, masu kuli, masu menene, duk da ya gama.
Kaga wannan kuma ya kwaikwayi waƙar Shata.
Ya ce ni ba ruwana da mai tubani. A to ba shakka sun tattaɓi abubuwa da har ma malamai zaka ji yana wal tuwo, wal miyan kuka, wal shinkafa, wal dambun kafush.
Wato gwanin kwaikwayo ne. Kaga wannan ya kwaikwayi Ya kwaikwayi yanda a Bahaushe yake yin tafsiri.
Ya ce kaji kumsa. Na'am.
Ma'ana ga mai jan baki, ga kuma mai fassara. Saboda haka shi daga cikin 'yan kaman wani zai dinka jan baki haka na wasansu, shi kuma zai dinka fassara, yana bayani.
Yana tattaɓo waɗannan.
Za ka je a wurin, bana manta, Mamman Ashana shine gwanin wannan.
Wajen ɓangaren kiɗan kama ɗin kenan.
Eh.
To.
Ai Mamman Ashana ya fita ƙwarai da gaske, amma akwai makaɗa kafinsa na makaɗan gambara ɗin kafinsa kuma 'yan kama.
Lallai Adabin Hausa ya shiga ya zurfi.
Ai wato adabin Hausa duka waɗannan sirrin harshen wato yana cikin wannan adabin Hausa da abubuwan da makaɗa da mawaƙa suka faɗa, suka tattauna a kansa. Zaka ga duk sirrin yaren yana cikin waɗannan. Idan ma wata kalma ta kakare an rasa yadda ma'anarta take, to a koma cikin waƙoƙin waɗannan mawaƙa.
Mawaƙa, eh.
Da zantuttuka.
Kamar dai yadda Larabci suke, in an nema wata kalma ba a samu ba sai a koma cikin waƙoƙi na jahiliya can kafin zuwan musulunci.
na jahiliya da na wane.
Mu ma Hausa ɗin in wani abu ya kakare aka kasa ganewa, sai dai a koma wa mawaƙan mu.
Sosai.
A ba shakka ga Hausa kam ta yi ma Hausawa aiki matuƙa, inda Hausawan za su koma su binciko waɗannan hikimomi da fasaha da ke cikin harshen, ba shakka ba ƙaramin ci gaba za a yi ba.
Ƙwarai da gaske. To ai kaga shine aka ce Hausa ba dabo bace.
Ba shakka, ba shakka.
Hausa ba dabo bace. Wato akwai abubuwa jingim, kamar wani karin magana da ake cewa ga abu akan menene?
A kan matar sarki.
Matar sarki da tana da ido Da ta gani.
Da ta gani. Ba shakka.
Wato da magani a gonar yaro amma bai sani ba.
Bai sani. Bai sani ba.
Wato abubuwan da suke a jibge a cikin wannan harshe Wato akwai abun mamaki ƙwarai da gaske.
Adabin Hausa. To in mun fita a cikin waƙan da ɗaya waƙa, kamar dai misali tunda yanzu duk dai kan waƙa muka yi duk satuttukan nan da muke ta tauna tauna, to sai mu shiga ina kenan kuma yanzu?
To a ɗaya rukunin na adabin gargajiya shine kamar wato zube.
Zube, to.
Shi wannan zube ya bambanta da waƙa.
Da waƙa, eh.
Domin ita waƙa akwai wato alama ko Ƙanshin rerawa a cikinta.
Tsari na sauti.
Akwai hawa da sauka da daidaitun kalmomi da zai dace da kari.
Da sauka,
Shi ko zube ba da wannan.
Bai da wannan.
Zube magana ce za a yi ta zunzurutunta.
Kawai ta tafi, ba dai waƙa ba ce, kai da kaji ka san ba waƙa ake ba.
Idan aka ce zube na gargajiya, to shine zantuttuka da suke ba waƙa ba, ba kuma wasan kwaikwayo ba.
A wannan kan zai ɗiba abubuwa da dama.
La haula wala quwwata. Ai wato abubuwan da suke jibge a cikin zube suna da yawa.
To.
Manazarta sun karkasa waɗannan abubuwa aji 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 aji. Daga cikin abubuwa ajujuwan da suke ƙarƙashin zube, na farko akwai azancin magana.
Azanci.
Wanda shi kansa azancin magana akwai abubuwa da dama a ƙarƙashinsa.
Ya karkasu kashi kashi.
In aka ce azanci, wato maganganu ne na hikima, 'yan guntaye wanda suke cike da hikima a ciki, wanda idan za a tsaya a yi bayaninsu to zai ɗauki lokaci mai yawa.
To.
Amma me Bahaushe sai tattare su cikin 'yan kalmomi kaɗan Sai ya faɗa.
sai ya faɗi kawai.
Ta yadda in ba 'ya'yan Hausawan ba, to sanin sirrin waɗannan abai faɗan a sai ɗan Hausa.
Yana a ce hannunka mai sanda.
Yawwa, kama a ce hannunka mai sanda, sai ka rasa ina magana ta dosa. Kaga kamar ana maka ishara ne da ka kula fa.
Ba dai karin magana ba ne, ba kuma habaici ba ne, ba zambo ba ne, ba komai ba ne.
Azancin magana.
Azanci ne kawai.
Kama a ce hannunka mai sanda, wato ana ishara kamar makaho ne da yake tafiya, sai kasance ga rami a nan, sanda tana hannunsa na hagu misali, sai kasance akwai rami a ɓangarensa na dama, amma yana riƙe da sandarsa a hagu, sai a ce masa hannunsa mai sanda. Ma'ana kada i ɓangaren da ba sandar a hannunsa, ya yi ɓangaren da hannunsa yake da sanda, domin nan ɓangaren akwai rami.
Kuma kaga Hausa yadda Larabci ke da harshe biyu a kalma, nan ma ba shakka Hausa ma za a iya samu.
Sosai.
Idan ka riƙe sanda kana abin nan, za ka iya buge wani, za a ce hannunka mai sanda. Kai da kake riƙe da sanda ka kula, kar fa ka taɓi wani.
Kula. Kula. Ƙwarai da gaske.
Ka kula da abin da ake ce. Hausa tana da hikima sosai malam.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai kuwa. A ƙarƙashin wannan azancin magana, ko kuma in ce kafin mu zo abubuwan da suke ƙarƙashinsa, abubuwan da suke ƙarƙashin zube, tunda mun faɗi meye zube, wato zance ne da aka yi shi a zube, baya da kari kuma baya da daidaitattun kalmomi, Bai da amo.
Da amon waƙa.
Akwai tatsuniya, akwai labarai, akwai hikaya, akwai barkwanci, akwai kissa da sauransu, akwai almara.
Ba shakka. Ya haɗa ma hadda zaurance da makamanta.
Da zaurance.
Duk sun shiga ciki.
Wato
To azanci din da in muka ɗauka da zai kasu, za a samu kamar sara da ba'a da zambo. In muka
Azancin magana wato ya ƙunshi abubuwa da dama, kamar yadda muka faɗa. Azancin magana wato 'yan guntuwar magana ce da ake yin ta, amma ma'anoninta suna da tarin yawa. To daga ciki akwai sara, akwai ba'a, akwai habaici, akwai zambo.
To in muka ɗauki kamar sara ɗin, za mu ga sara ɗin ma tana da ma'anonin da take ba da, akwai misalai.
Na'am. To duk da dai na ga lokaci yana ɗaga mana hannu, idan muka dawo insha Allah sai mu magana akan sara ɗin ita, mu shiga cikin azancin maganar kai tsaye.
To Allah ya nuna mana.
Amin, amin.
Allah ya kai mu lafiya.
Amin. To wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إذا ما انجلى الرأي فاحكم به، ولا تحكمن بما يشتبه، ونبه فؤادك من رقدة، فإن الموفق من ينتبه، وإن كنت لم
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.